Shin tsakanin Abba Gida Gida da Gawuna, wa kake ganin zai yi nasara?
Kin ce me?
Eh, ni dai ina ma Gawuna fata alheri saboda ni cikakken dan APC ne.
To, ai ɗa na kowa.
Mutanen Kano sun fito sun zaɓi abin da suke so.
Tsakaninka da wa?
Ba da wannan hukunci ne a ranar Laraba.
Za a da nan kotu a ci gaba da wannan karar da ake yi.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Kewaya Mu Gano. Kamar kullum, Salma Yusuf take muku sallama daga nan tashar Daza TV. Yau shirin Mu Kewaya Mu Gano zai yi duba ne akan abubuwan da ke faruwa a jihar Kano, inda a ranar Juma'an nan kotu ta yanke hukunci akan zaɓen gwamnonin da aka gudanar a jihar Kano, inda ta baiwa Gawuna nasara. Yayin da wannan shari'an bai yi wa Abba Gida Gida daɗi ba, don haka ya garzaya kotun koli. Ku biyo mu don jin ra'ayoyin al'umma dangane da wannan lamarin.
Daza TV, jihar Neja, gaskiyar zance.
Na gode.
Zagayen Neja, tashar da take muku labarai. Ba sa ƙari wajen furta gaskiyar zance, Daza.
Bacin rashin nasarar da Abba Gida Gida ya yi a kotun ɗaukaka ƙara, yanzu ya garzaya kotun koli.
Kika ce?
Shin tsakanin Abba Gida Gida da Gawuna, wa kake ganin zai yi nasara?
Kin ce me?
Eh, ni dai ina ma Gawuna fata alheri saboda ni cikakken dan APC ne.
To, ai ɗa na kowa.
Kuma samun mu Kano, riƙe mu Kano shine zai sa a arewa gaba ɗaya ko hankalin shi ya san APC na da nasara a arewa. Ni ina tare da Gawuna, Allah ya ba Gawuna sa'a. Muna ringizon kuri'a ne saboda gashi ta nuna. Sannan an ciccire kuri'an da aka yi a ringizo a kai. Mu kawai mu fatan mu a ba mu abin mu.
An miƙa masa.
Kuma duk mulkin za a yi na farar hula, in an ce akwai asara gobe ko ka fito, ba kowa zai zaɓe ka ba.
Duk kun san da irin wannan abubuwan kuke ɓata wa kanku lokaci?
Saboda duk kotunan da ya je sai da wani iko Allah. Inda sun ƙwace abun ta zo kenan da gwamnatin Najeriya ne. Ni da ban ce a ba, kuma ban ce eh ba.
Kai, Allah raba mu da gwaranci.
Maganan kenan, inda maganan ta ba gida gida ne.
Bai kamata a ce an dawo daga baya kuma a ce wai ba shi ba ne.
To.
To ya za a yi wanda bai da mulki, ya za a yi a ringizon ƙuri'u ta bayan mai mulki? Ai shi an kasan yana a ringizon ƙuri'u.
To yanzu ya aka yi?
Ne na fata Allah ya baya nasara wannan shari'a da zai je nan gaba, Allah ya sa a dace, Allah ka baya nasara.
Mutanen Kano sun fito sun nuna cewa sun zaɓe shi. Kuma muna tunanin wannan gwamnatin mai ci ba adalci a ciki.
Dole sai an nuna halin ko kaka ike.
Ba gaskiya ba ne. Abin da nake son jawo hankalinki shine an yi zaɓen nan ba Ganduje, wanda yake national chairman na jam'iyyar APC.
Allah taimaki aikin malam.
Mutanen Kano sun fito sun zaɓi abin da suke so.
Tsakaninka da wa?
Kuma yau ma kika duba Channel TV, zaki gan wannan local government 44 sun fito suna zanga-zanga cewa kana taɓa musu Abba, su suka zaɓe shi. Allah masa fatan alheri, Allah ya sa abinda tribunal da appeal court suka faɗa, Supreme Court ta duba ta yi adalci ta bar mashi kayan shi.
Za a da nan kotu a ci gaba da wannan karar da ake yi.
Ana yi muna jin daɗi.
Gaskiya ne wannan, an yi murɗiya ma ba wai kokwanto ba, an yi zalunci, an yi son kai. Amma gaskiya za ta yi halinta insha Allah.
Mutanen Kano, ina gayyatar su, ina ba su haƙuri don Allah don Annabi, su yi haƙuri, kada su tada hayaniya.
Duk kun san da irin wannan abubuwan kuke ɓata wa kanku lokaci?
Don Allah kowa talaka ya koma gida ya zaman nasa. Kuma ina fatan da cewa insha Allahu, insha Allahu babu wani hatsaniyar da zai tashi a Kano.
Ya yi daidai.
In Allah ya yarda, kuma insha Allahu sai mun ci nasara akan wannan.
Shi ko Malam Bahaushe yakan cewa duk juma'an da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Idan ke duba a ita kotun tribunal na ƙara a jihar Kano da aka suka ba da wannan hukunci, sun ba da wannan hukunci ne a ranar Laraba.
Za a da nan kotu a ci gaba da wannan karar da ake yi.
Ita kuma kotun ɗaukaka ƙara ta ba da hukunci ne a ranar Juma'a.
Ya musanta zargin da ake mishi na
Kalmar da Malam Bahaushe ke yi na cewa duk juma'an da za ta yi kyau za ta gane ta.
daga Laraba Ta tabbata kenan.
Kin ga wannan kalma ta tabbata.
Na'am.
Tunda tun a wancan Laraba an ka fara samun nasara, kuma aka zo ranar Juma'a da ita kotun ɗaukar ƙara ita ma ta yanke, kin ga Juma'a ta yi kyau da sauransu.
Shirye masu inganci da TV ku sani ba ta da